Kuma haka ke duk inda ya je a duniya.
Subhanallah.
Duk inda ya je a duniya haka Sarkin Kano Ado yake. Wanda suka san shi ko suke tafiya tare da shi, su kansu mamakinsa suke. Wani irin mutum ne wannan?
Sarkin Kano Ado.
Sarkin Kano Ado bacin an haife shi a ranar Juma'a aka haife shi. Daidai da wannan ranar da na gaya ma.
Eh.
Ya tashi.
Ran Juma'a aka haife shi. Kuma ran Juma'a ya koma.
Eh.
Allahu Akbar.
Da aka haife shi, wannan abin ya jawo abubuwa da yawa. Sarkin Kano Bayero yana kallonsa, amma irin abin nan da ake cewa naman kan shinkafa.
Naman kan shinkafa laga.
An fi son ka ake ture ka.
Shi ne fa. Sai an gama da shinkafar a dawo kan naman laga.
Inda ka zo kansa Sai ka
sai ka ɗan matsar da shi. Na'am.
Naman kan shinkafa. Sarkin Kano Ado naman kan shinkafa ne.
Ye?
An fi son ka ake ture ka.
Subhanallah.
Bai fito ba shartan ya nuna duniya me girmansa a wajensa ba. Saboda hau da baki da ido.
Shi mahaifinsa, shi Bayero, bai gaya masa wancan, bai gaya ko wancan sirrin mafarkin ba.
Baya yi, baya faɗa. Ba bayani.
Daga shi sai
shi Ciroma ya san magana, shi ma ya sani, shi ma ya sani.
Subhanallah.
Idan yana faɗa masa, wanda ya fara gaya Sarkin Kano Ado zai yi sarauta a nan Kano, Malam Adamu na Ma'aji ne.
Allahu Akbar.
Ya ba Sarkin Kano Bayero labarin haka.
Ta.
Shi kuma Shi fa, shi ma ko mutum Malam Sharin ne.
uban su Malam Kamalu. Na'am, shi Malam Adamu.
Malam Adamu ba?
Eh.
Ai in abu ya tiri, Adamu sai shi ma sai ya tafi Katsina gurin Malam Sharu.
sai gangara.
Ai wani mutum ne aka yi shi malam.
Shi Malam Sharu.
Akai, kai, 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 Malam Adamu, wani mutum. Wani mutum.
Allahu, ajiyar Allah ce.
Akai, kai, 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 Malam Sharu.
Saboda in abu ya tike sai a gangara.
Sai a gangara. Sai a tafi. In aka je, to Allah da kun an dawo, kaga da abin da zaka daɗe shi.
Allah ya tuwala.
Na'am.
Saboda lokaci ne yasa ba na son mu kutsa cikin Sarkin Kano Ado, na fi so mu miƙe kafa a mako mai kama. Bari in sake taɓa ita mahaifiyarsa.
To.
Allah ya tuwala, ana da bayanin ɗabi'unta da yadda zamantakewarta take.
Ai tana da ƙuruciya, tana cin makullin Sarkin Kano Usman na biyu.
To.
To amma tun da bata haihu ba, naka tana da cikin abubuwan da Sarkin Kano Bayero yana ya gada.
Eh. yana zuwa Sai ya ga, na'am.
Tun da bata taɓa haihuwa da Sarkin Kano Usman.
Na'am.
Naka ana nan da kama Sarkin Kano Alhaji kuma, Allah bai sa ya rabauta da haihuwar wani abin haihuwa mace ko namiji ba, sai ta kanta.
Allah, to. To, shi Sarkin Kano Ado kilishi ne kenan?
Ba shi ne Sarkin Kano Ado kilishi ba, wansa Badde Ƙerariya Kabirin nan.
Na'am.
Shi ne kilishin Sarkin Kano Bayero.
To.
Shi ne kilishinsa.
To. To, shi yana ɗan farko-farko kenan.
Eh, ai shi aka fara haifa a gidan Kano.
Na'am. Eh, wai shi Sarkin Kano Ado ba shi ne kilishi ba, amma yana cikin na farko-farko.
A'a, ba na farko-farko ba.
A shiga Bayero.
A'a. Na Sarkin Kano Bayero ya shiga gidan Kano 1926, Sarkin Kano Ado sai da shekara 4 ma sannan ya haife shi a gidan Kano.
Na'am.
Sai da shekara 4. Ita ma hudun magana ce.
Yawwa.
Shekara 4n da Bayero ya yi a gidan Kano sannan ya haifi Sarkin Kano Ado, ita ma magana ce.
Yawwa.
Sarki na nawa na ce da kai? Ba na 13 ba?
Sosai kuwa.
To ɗauko hudun kai ta gidan 10. Ka ce huɗu.
14 ke.
A'a, ba 10 za ka ƙara mata ba.
To.
In an ce kai ta gidan huɗu, to istiƙamar ta ake nema. Istiƙama shine ka ce huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. Kaga 10?
Eh, sosai kuwa.
To kaga istiƙamar huɗu mece ce? 13 ce.
Eh, 13 sosai kuwa.
To ita kanta wannan 13n, kaga a hisabi dalun ita ce, sunansa akwai. Sarkin Kano Bayero ya shekara 4 ya haife shi, kaga da dalun. Daular Usmaniya kanta da aka kafa ta, sai da Sarkin Kano Ado ya dunkule ta, saboda shine Sarkin Kano 13, kuma tutar Ɗan Fodiyo 13.
13 sosai kuwa.
Sai da ya dunkule ta a hannunsa.
Sosai kuwa.
Sarki duk wanda ya mutu a ƙasar nan, daular Usmaniya, jira ake kurin a ga sarki wa zai kamo a cikin 'ya'yan sarki.
Subhanallah.
Wanda Inda ya riko Saboda ƙasaita, inda ya riko hannunka shikenan magana ta ƙare.
Sarkin Kano Ado. An fawwala masa saboda riƙa. Iye?
Duk 'yan uba sai su saurara.
Sarkin Kano Ado.
Ai ƙwarai kuwa.
Haka Allah yi shi. To ai a gidan dali yake. Shi kuma dali shi ke ciwo duniya ma baki ɗaya. Harfin dali ba. To shi kansa a sunansa ba ga shi ne ma ya fi mazhari, shi ya fi fitowa a cikin sunan. Ba Adamu ba ne?
Adamu ne.
To amma Adamun ai kaga ba Adamu ne.
Sosai.
Ado.
Eh, sosai kuwa.
Kaga dalin ta fi bayyana a cikin sunan nasa.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Wannan duk wasu abubuwa ne na isharori akan sarkin Kano Ado. Wanda sai an bi a hankali tukunna sannan za a dinga zaro maka su, ka dinga nan abin ban mamaki da abin sha'awa da abin da za ka yi kasaita da shi da kuma da wani abu na sarkin Kano Ado, duk wannan abin ya san duk yadda zai yi da kowa.
Allahu akbar.
Ba raini, ba wulakanci, ba kaskanci.
Ga karɓar ikon Allah.
Ya yadda Allah ne mai yayi da kuma shi zai mar.
Allah ga mala.
Na'am.
Ita marigayya mahaifiyar sarkin Kano Ado.
Na san ta.
Ka san ta, Allah
A ƙwarai kuwa, wata rana sai muna yara. Sarki ya je babban ɗaki. Shi kaɗai ya hau doki da la'asar.
To.
Sai ya ji na mutan fada duk suna ƙasa.
Eh. Ya shiga gaishe ta.
Ya shiga gaishe ta. Ya ji ya fito. To bacin ya fito. Sai muna tsaitsaye ta rako sarki har wajen, dan in ya zo sai ta fito har bakin ƙofa.
Na. Ta tare shi.
Ba ta rasa take ba.
To.
In zai tafi.
In zai rakiya, da zai ta rakiya.
In zai zo ba ta fitowa.
Na.
Amma in zai tafi Sai ta fito har bakin ƙofa.
sai ta rakiya.
Ba juya zai ganta ba wata yake, a'a. Ita ce take tsayawa kawai ta ga tafiyar ɗanta.
Allahu akbar.
To a wannan sai ma muna tsaye. Sai ta ga 'ya'yan unguwar tun da ta san su. Ni ba ta san na ba. Sai ce, "Kai, ina kake?"
Ta tambaye ka.
Eh, ta tambaye ni.
Allahu akbar.
Sai nace a Kabara nake. Kabara? Nace Kabara a ina?
Cikin Malam Dan Yalwa.
Sai ta kama hannuna.
Allahu akbar.
Yadda wallahi ko na taba ka gaya mata?
A'a, ba mu taba wannan magana.
Wallahi haka na gaya mata, sai ta kama hannuna. Sai ta shiga da ni ciki.
Ku zo ku ga jikana.
Wallahi muka zauna, ta bani yan sile biyar biyar guda biyu sababbi.
Allah. Ta tuna malamin.
Eh, wallahi malamin da ransa ma a lokacin.
Yana nan da rai.
Ƙwarai kuwa, wannan zancen da aka yi shi wannan wanda tun wajen kamar na wajen 83 aka yi wannan magana.
Na'am.
Wallahi ta bani yan sile biyar biyar guda biyu sababbi, ta bani.
Ana da na takarda lokacin.
Eh, na takarda. Ta bani alawa, ba alawa ba, wannan kankara ta kwalaba. Ta bani.
Allahu akbar.
Ta bani kuma wata hula.
Eh.
Ana ce mata tashi kafi na ci. Fara irin ta alhazai. Ta ɗauko sai aka ɗebo mata su guda uku. Sai ta ce gwada. Na sa eh, na sa ɗaya ta yi mun.
Wace ta yi ma,
Ai na sa ɗaya su ba ta yi mun ba.
Eh.
Na sa ɗaya ta yi mun, sai na sake sa ɗaya ta yi mun, ta ce ɗebe su du.
Subhanallah.
Ta bani wannan hulunan guda uku.
Ga wancan yan sile biyar biyar.
Guda biyu.
Ga kankara.
Ga kankara kuma ta bani ta kwalaba da nono.
Ce ka gaida malamin?
Ita ce in gaida malam.
Allah.
Haka ta faɗa mu. Ta ce ka gaida malam.
Allahu
Da atamfa a jikinta mai doki.
Arewar da aka yi wancan Eh.
Wadda mai doki. Ina riƙe da wannan abin atamfa mai doki da rigar leshi a jikinta, ta naɗo saro. Amma ita ban taɓa ganta da lulluɓi ba.
Eh.
Yadda nake ganta shi mayafin sai ta yafa shi haka ta gaba a ƙirjinta.
To.
Sai ta yafa shi haka.
To ya kwarjini, Allah ga wala.
A'a, ai kai kana ganin wanda ya isa malam, ai ka san isa shi ne. Ba yawa ne da ita ba. Ban san in ta yi ma, ban san lokacin da ta yi wannan ba, inda a ce ko da Shekaru na santa, ban santa da yawa ba.
Eh. Amma da yake kai tun da shekaru.
Ma'ana ko da faɗi ko girma ko ƙiba, ban san wannan ba. Amma dai kai kana gani ka san wannan wata ce.
Jama'a masu saurare, duk da lokaci ya cin mana, insha Allah mako mai kama za mu fara ne da shi tarihin marigayi sarkin Kano Ado, tunda har yanzu ban fara ba.